Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Dansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jamila, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Jamila ta dawo cikin rigar ta tarar da gawar Bello, da take tambayar Salele cewa su waye suka kashe shi, shi kuma yake mata bayanin cewa wasu baƙi suka yi marasa imani azzalumai, kuma ke suke nema Jamila, da ya ce ta zo ta kwance shi da igiyar da suka ɗaure shi domin kada su dawo su same su. Bayan Jamila ta samu da ƙyar ta kwance igiyar da haƙori, da yayin da shi Salelan ya taimaka mata da hannu ɗaya. Bayan sun kwance igiyar ne Salele ke cewa ga babur ɗinsu can, ina jin ba su cire mu kullum ba, mun samu abin guduwa Jamila kafin su cin mana. Kafin su cimma inda babur ɗin yake ne Jamila ta ce da Salele, bari in kwanto sarƙa ta ka ajiye ta a gurinka. Salele ya tsaya suka ƙura wa juna ido cikin daren cikin mamakin abin da ta faɗi. Saboda me Jamila? Ta yi masa murmushi sannan ta ce, zai fi dacewa ka bar ta a wurinka Salele, sarƙar nan tana da matuƙar haɗari a hannuna. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Dan kada ya tsaya yi mata musu su ɓata lokaci, sai ya shiru bai ce mata komai ba. Jamila ta sa hannayenta biyu ta kwanto sarƙar tana kallon shi cikin murmushi ta miƙa mishi. Salele ya amshi sarƙar ya ji ta da nauyi sai ƙyalƙyali take. A tunanin shi sarƙar tana da ɗan tsada, wataƙila za ta iya kaiwa har ₦800, domin ko yana jin labarin cewa wai 'yan birni suna sayan kayan kwalliya da tsada. Salele ya sake duban sarƙar yana mamaki in har zai iya ba da ƙaramin rago ɗaya ya amshe ta. Kai ko kaza ma ba zai iya bayarwa ba, tunda dai ba za ta yi masa wani amfani ba. Ya saka sarƙar a cikin aljihun rigarsa na gefe, sannan ya sake fusgar hannun Jamila da ke tsaye tana kallon shi tana yi masa murmushin soyayya ya ce da ita, zo mu tafi Jamila, kada mutanen nan azzalumai su dawo su riske mu a nan. To amma kuma kamar ya faɗi a gabansu, ba su yawo ne ba sai suka ji an harbo su da bindiga daga nesa. Daw! Harsashi ya wuce ta tsakiyarsu, haɗe da tartsatsin wuta, ya faɗa akan wata bishiyar daji, ta yanke jiki ta faɗi a nan take. Tsuntsayen da ke da sheka a kanta suka bazama suka tarwatse suna ‘'yan koke-koke, ba su damu da ƙwayayensu da suka bari a cikin shekar ba. Sun san cewar in dai akwai rai da lafiya, to wannan mai sauƙi ne, Allah zai kawo musu wasu. Salele ya sauri ya haye kan babur ɗin, ya sauke shi daga kan jok da yake yayi sa'a zaman shi a daji, bai hana shi koyon babur a wajen wani mafarauci da yake shigowa rigar tasu ba. Salele bai sha wahala ba wajen tayar da babur ɗin, ya daka wa Jamila tsawa ya ce ta hau da sauri. Kafin Jamila ta haye babur ɗin ne, ƙare garke da ke gaba ya sake harbo bindigarsa, harsashi ya taho kamar iska ya dira hannun Salele wanda yake murza babur ɗin. Salele ya rintse idansa sannan ya yi ƙara a can baya, ya ji har Jamila ta haye kan babur ɗin. Da ta ji ya yi ƙara sai ta fashe da kururuwa. Salele, me ya faru Salele, me ya same ka? Ganin idan ya tsaya suka cin masu kashe su za su yi, sai Salele ya yi ta ‘'yan maza ya murza babur ɗin, ya sa giya suka cilla a guje. Jamila ta ƙara ƙanƙame shi a baya da ta ji za ta faɗo ƙasa. Babur ɗin ya fita, ya yi nisa yana tayar da hayaƙi a cikin ƙungurmin daji. Talle da ke biye da ƙare garke a baya, ya auna bayan Jamila da bindigarsa zai sakar mata wuta. Ƙare garke ya yi sauri ya ture shi a fusace da hannu ɗaya, bindigar ta faɗa a can gefe guda, ya ce da shi a fusace, ka riƙa aiki da ƙwalƙwalwa mana, idan ka harbe ta ta mutu, wurin wa za mu je ba mu sarƙar da muka fito nema. Talle miƙe yana huci ya ce, to ba ka ganin sun tsere mana oga, ko za mu bi su ne da gudu mu kamo su? Kare garke ya murmushin sanya rai, sannan ya dafa kafaɗarsa ya ce, ka daina yawan ƙosawa ɗan saurayi, za mu kama su ko ina suka shiga, ba za su ɓace mana ba.
Tsibiban mutanen biyu suka sake duban danjar babur ɗin wacce take ta kwarara gudu a cikin daren. Daga can nesa suka sake hango babur ɗin yana gangarawa cikin wata fadama, ya ɓace a cikin siririyar hanyar da ta cunkushe da bishiyoyi. Babi na bakwai, wayar salular kwamishinan 'yan sanda wacce ke ajiye kan teburin shi ta fara ruri. Tun kafin ya ɗauki wayar ya ga wanda ya kira shi ya san kowace ce. Tabbas Hajiya Karima ce. Daga wayewar gari zuwa daren ta kira shi sau babu iyaka, kuma duk lokacin da ta kira shi da zarar ya ɗauka maganar guda ɗaya ce, domin ko ita ce kawai matsalar rayuwarta halin yanzu. Kwamishina ya ɗauki wayar cikin damuwa, bai yi kuskure ba, ita ce Hajiya Karima ce. Ya ɗauki wayar ya amsa kiran sannan ya ce, Hajiya ki ƙara haƙuri, muna nan muna iyakar ƙoƙarinmu akan wannan lamari, har yanzu ba a dace ba. Hajiya Karima ta ce a fusace, kamar yaya zaka ce ba a dace ba kwamishina? Wannan wace irin magana ce? Ya za a ce ‘'yata ta ɓace kuma tana garin nan amma har a yi kwana ɗaya ku kasa gano ta? Kwamishina ya ce da ita, babu yadda za mu yi ne Hajiya, duk inda muke sa ran za mu ganta mun bincika, babu inda ba mu tura yaranmu ba a garin nan, amma ba a ganta ba. Muna nan dai muna ci gaba da bincike, ki ƙara haƙuri Hajiya, za a ga Jamila, idan Allah ya so za a ganta. Hajiya Karima ta fashe da kuka a cikin wayar, ta ce, don Allah kwamishina ku nemo min ita, ban san a wani hali Jamila take ba, ku nemo min yata. Ta saki wayar ta faɗa a can ɓangaren saboda tsananin baƙin ciki. Shi kanshi kwamishinan 'yan sanda ya ji sautin faɗuwar wayar daga cikin wayarsa, kuma ko da wayar ta faɗi bata daina ɗauko sautin kukan Hajiya Karima tana kawo kunnuwansa ba. Kwamishina ya kashe wayar tashi sannan ya ajiyar zuciya. Tsawon lokaci yana duban wayar yana tunanin wannan ɓatacciyar yarinya Jamila. To amma kuma a zahiri shi ma ba Jamila ya fi tausayawa ba, sarƙar da ke wuyanta ne abin tausayi. Domin kuwa a ɓangaren shi yana ganin kamar da a ce an yi asarar wannan miliyan 40 ɗin, gara ya asarar Jamila mai taɓin hankali. Tafiya kawai Salele yake yi a babur ɗin nasa cikin tsananin ƙarfin hali, domin kwatun sanda shi umman mutanen suka harbe shi a hannun dama, jini yake ta zuba babu ƙaƙƙautawa. Da a ce Salele shi kaɗai ne babu Jamila, ya san cewa ba zai iya jurewa ya wannan tafiyar ba akan wannan babur ɗin. To amma kuma da yake yana matuƙar tausayawa rayuwar Jamila, yana son ya ceci rayuwarta, sai ya jure ya ci gaba da tafiya. Aƙalla dai ko da a ce shi bai kai labari ba, to ita ta tsira da ranta ta koma gidansu ta ci gaba da rayuwarta ta jin daɗi. Sau biyu Jamila tana yi wa Salele magana, to amma kuma bai san ma abin da take cewa ba. Hankalin shi yana kan hanyar da suke bi, wacce fitilar babur ɗin take haske ta. Salele yana iya hango abin da ke can nesa da shi. Zuwa can kuma cikin tafiyar, hannayen Jamila sun kankame shi a baya, sai kuma ya fara ganin juwa tana ɗibarsa. Babur ɗin ya saki hanya ya faɗa cikin wata gona. Salele ya dawo da shi hanya, ba su faɗi ba. Sun kusa bakin titi kenan, a daidai wajen wani allon tallace-tallace na wayar sadarwa ta salula. Sai Salele ya daina ganin komai sai duhu. Bai yi mamaki ba domin ku ya san cewa jini mai yawa ya zuba daga jikinsa. Salele ya saurin tsayar da babur ɗin, ko cire giyoyin bai yi ba, babur ɗin ya kashe kansa. Jamila ta yi saurin dafe Salele da ta gajuwa ta ɗebe shi zai faɗi ƙasa. Ta taimake shi suka sauka daga kan babur ɗin, ya faɗi gefe guda daga ɗaya ɓangaren cikin ciyawa. Su kuma suka matsa gaba kaɗan, Salele yanke jiki shi ma ya faɗi. Jamila ta fashe da kuka take cewa, me ya same ka Salele, baka da lafiya ne? Salele ya buɗe baki da ƙyar ya ce da ita, sun harbe ni Jamila, tun a can suka harbe ni. Jamila ta dafe kanta tsorace ta ce, harbi? Tun kafin ta sake tambayar shi ta lura da jinin da ya ɓata hannun farar rigarsa. Salele ya ɗora hannun shi a ƙirjinsa yana kallon sararin samaniya a kwance, taurari suna ta juyawa. To amma kuma ya san cewa a tsaye suke a wuri ɗaya. Kwalkwalwarsa ce kawai ke juyawa a dalilin matsanancin zogi da ke damunsa a hannun shi. Jamila da ke durƙushe a gabansa ta ce cikin kuka, yanzu ya zame kenan Salele? Ya zame mu je asibiti a cire maka harsashin bindigar? Salele ƙarfin hali ya dubi kyakkyawar fuskar Jamila wacce hawaye ya wanke ta sharkaf a cikin hasken farin watan ya ce da ita, kada ki damu Jamila, ki ɗauki wannan hanyar ki tafi, kada ki tsaya, za ki samu wanda zai taimake ki ya mayar da ke gidanku. Na ji daɗi tun da dai har na tseratar da ke daga hannun waɗancan azzaluman. Ki tafi Jamila, ba na son su zo su same ki a nan. Jamila ta ce da shi, ba zan iya tafiya an barka a nan ba Salele.
Na gwammace su zo nan su same mu tare. Ni na janyo maka wannan masifar Salele, ba zan iya guduwa in barka a nan ba. Salele ya limshe idanuwansa cikin ƙuna da damuwa. Babu ta inda zufa ba ta keto mishi a jikinsa, ya sake cewa, kada ki tsaya a nan Jamila, babu wani taimako da zaki yi min, babu wani asibiti a nan kusa. Akwai ƙananan malaman asibiti a wasu ƙauyuka da ke nan gaba kaɗan, amma kuma ba za su iya yin komai ba Jamila. Jini na ya zuba da yawa, ki sa hannu a cikin aljihun rigata ki ɗauko sarƙarki, ki ɗauko ki gudu. Ba na son su zo nan su same ki a nan ba ki gudu ba. Jamila ta sake turjewa tana kuka. Na faɗa maka ba zan tafi in barka ba a nan Salele, sai dai komai zai same ka ya same mu tare. Kai ne ka taimake ni ka ceci rayuwata, don haka ba zan gudu in barka a daidai wannan lokacin da ya kamata ni ma in ceci rayuwarka ba. Ka faɗa min abin da zan yi Salele, me zan yi na taimake ka, ka faɗa min. Jamila ta ƙara she maganar tana kuka. Salele ji hawaye ya zubo mishi a gefen idanuwansa. Ya da matuƙar ƙaunar wannan kyakkyawar budurwa, baya so wani abu ya cutar da rayuwarta. Ya so a ce ta gudu ta bar shi a nan, domin kada waɗannan azzaluman mutane su zo su sake cin musu su kashe su. Ga mamakin Salele sai ya ji shi har ma ya gwammace su kashe shi da a ce sun kashe wannan budurwa wacce bai san daga inda ta fito ba a wannan duniya. To amma kuma da ya ga cewa ta dage ba za ta tafi ba, sai ya ce da ita, duk da haka Jamila, da a ce kin tsaya a nan zai fi kyau ki tafi, domin ki nemo wasu mutanen waɗanda za su zo su ɗauke ni su kai ni asibiti. Akwai ƙauyuka da yawa a nan gaba, ki tafi can ki nemo mana mutanen da za su zo su taimake mu. Kin ji Jamila? Jamila ta share hawaye ta ce da shi, kana tsammanin ba wata matsala in tafi in barka a nan Salele? Ni fa ina jin tsoron in tafi in barka, ba na son wani abu ya same ka bayan na tafi. Salele ya ce da ita, kada ki damu Jamila, in Allah ya so babu abin da zai same ni, ki sauri ki tafi, lokaci na ƙara ƙure mana. Jamila ta miƙe tsaye ta fara ja da baya, tana so ta tafi amma kuma ba ta so ta rabu da wannan masoyi nata wanda duk duniya a halin yanzu ba ta da tamkarsa. Tsawon lokaci tana tafiya cikin dare tana kallon shi, har ta nisa ba ta daina kuka ba, tana ɗaga mishi hannu, domin ku akwai wani yanayi a zuciyarta wanda ke raya mata cewa zai yi wahala ta sake ganin wannan masoyi nata a duniya. Bayan ta tafi sai kuma a Darussalam. Da Jamila ta yi nisa ta daina hangen Salele, sai ta juya da sauri ta kama gudu kamar ranta zai fita. Tana gudun ne domin ta yi hanzarin zuwa wani guri inda za ta samu mutanen da za su zo su taimaka mata su ceci rayuwar masoyinta su kai shi asibiti. Ga mamakin Jamila sai ta ji kwata-kwata ba ta sha'awar komawa gida. Gashi dai bata saba da rayuwar talauci ba, ta saba ne da rayuwar gatanci. Bata taɓa shan wahala a rayuwarta kwatankwacin wannan ba. Da a ce a gida take da yanzu tana can a kwance tana sharar baccinta. To amma kuma gashi yanzun nan tana cikin daji, ba gida gaba ba gida baya, ga tsananin yunwa da kuma kishi suna damanta. Amma kuma duk ta jure su ba domin komai ba sai don kawai daga cewar ta ceto rayuwar wannan saurayi da ya taimake ta, sannan kuma wanda ya ta faman ɗawainiya da ita. Jamila tare da tana gudu ita kaɗai a cikin daji, farin wata ya haske ta. Ba a jima ba ta gaji da gudu, sannan kuma ta ji tana son ta tsaya ta huta. To amma kuma da ta tuna cewar idan ta tsaya za ta ɓata lokaci, bata san kuma abin da zai faru da masoyinta ba a can inda yake, babu kowa sai shi kaɗai a kwance. Sai ta sake ci gaba da gudun, tana numfashi kamar za ta faɗi ƙasa. A haka har Jamila ta kawo inda titi yake, daga motoci suna ta wucewa ɗaiɗaiku. Jamila ta tsaya tana mayar da numfashinta, ta fara sa hannu tana tsayar da motocin. To amma kuma babu wani direba da tsaya, domin kuwa yana tsammanin irin fasinjojin nan ne da suke yin dare a hanya. Babu wanda ya taɓa tsammanin ita ce wannan kyakkyawar Jamila wacce ake cigiya a gidajen rediyo da kuma talabijin. Duk motar da ta wuce sai Jamila ta fashe da kukan baƙin ciki, domin kuwa motoci da dama sun wuce ba su saurare ta ba. Garin tana ɓata lokaci kuma bata samu motar da ta tsaya ba, ballantana kuma ta samu wanda za su taimaka mata. Sai ta yanke shawarar tsallaka titin domin ta nemi wani ƙauye cikin ƙauyukan da Salele ya bata labari. Idan ta je can ta sanar da su cewa tana da mara lafiya, tana sa ran wani zai ji tausayinta ya zo ya ceci rayuwar masoyinta Salele don kada ya mutu a cikin daji ba tare da an kai shi asibiti ba. Jamila ta tsallaka titin, sannan daga wata hanyar mota ta shiga cikin wani ƙauye daga can nesa. Jamila ta bi wannan hanyar ta ci gaba da gudu, duk ƙafafunta sun yi tuntuɓe da dutse sun farfashe sai jini suke. To amma kuma Jamila bata karaya ba, domin ku tana tunanin irin taimakon da Salele ya mata. Bata san halin da ta shiga ba lokacin da ya ganta ya ɗauko ta. Dan uwansa yana hana shi, amma kuma shi ya dage sai ya taimake ta. Haka kawai bai san daga inda ta fito a duniya ba.
Jamila ta san cewa idan har bata taimaki wannan saurayi ba, har abada ba za ta taɓa zama a cikin kwanciyar hankali ba. Ta ya za ta zauna a cikin kwanciyar hankali tana tunanin masoyinta da ya rasa ransa a wurin cetonta, amma kuma ita ta kasa ceton rayuwarsa? Jamila ta samu kanta wani ƙauye mai kyakkyawan gidaje, ta ji karnuka suna ta haushi da kuma iface-ifacen yara suna wasa a cikin hasken farin wata. Jamila ta shiga cikin garin ta samu wani mutum a zaune a ƙofar gida, shi kanshi yayi mamakin ganin budurwa, bai san kuma daga ina wannan kyakkyawar budurwar ta fito ba. Ya dai ganta ta keto cikin daji tana ta gudu, shi ma yana tsammanin aljana ce. Tun kafin Jamila ta tambaye shi, sauri ya miƙe tsaye. Jamila ta sanar da shi halin da take ciki a gurguje, sannan ta ƙara da cewa, "Dan Allah ɗan uwana ne zai mutu a cikin dajin nan. Malam, na bar shi a can babu kowa, dan Allah ku taimaka min mu je a ɗauko shi." Ganin tana kuka babu ƙaƙƙautawa sai mutumin ya ce da ita, "Ki daina kuka, zan taimaka miki, a ina ɗan uwan naki yake?" Jamila ta kwatanta mutumin inda ta baro masoyinta Salele ce da ita, "Na san wajen, na san wajen, zan gane, ki daina kuka. Akwai wani malamin asibiti a nan garin, mu je ki sanar da shi, yana da mota, sai mu je a ɗauko shi." Jamila ta yi wa mutumin godiya tana kuka, ko fuskar shi ma bata samu damar gani ba, da yake babu wutar lantarki a ƙauyen, sai dai fitilun ƙwan da ke a ƙananan shagunan tireda jefi-jefi. Mutumin ya jagorance ta cikin sauri suka nufi wannan gida, gaba kaɗan daga inda ta same shi. Gidan ya ɗan fi sauran gidajen da ke ƙauyen kyau, domin ko bayan feshi da aka yi na siminti a ko'ina da kuma bugun kwano, har fenti kala biyu aka ƙawata gidan da shi. Mutumin ya ce da Jamila, "Ki kwankwasa ƙofar gidan, yana nan a ciki bai fita ba. Sunansa Dr. Idris, malamin asibiti ne." Mutumin ya koma sannan ya ce, "Bari in koma gida, idan ya fito zan raka ku mu je sai a ɗauko ɗan uwan naki da kika baro a cikin daji." Jamila ta fara dukan ƙofar da ƙarfi, sannan cikin ƙaraji ta ce, "Ina son ganin likita, ɗan uwana ne ba shi da lafiya." Dr. Idris tsohon malamin asibiti ne wanda ya aikin gwamnati tun zamanin 'yan mazan jiya. Lokacin da likita Idris ya aiki, idan ya faɗi albashin da yake ɗauka ga ma'aikatan wannan zamani, sai ya ji an yi mishi dariya. Domin ku a yadda yake yawan faɗi a kowace ranar duniya, wai duk da yana da babbar takardar aikin lafiya wacce ya samu tun zamanin Turawan mulkin mallaka. A cewarsa, wai albashin sha wancan zamanin bai wuce fam 3 ba. Wani mai shayi da ke ƙauyen sa wata safiya da likitan ya zauna yana shan ɗumi, yana zubo surutu, sai ya tambaye shi, "To baba, fam 3 a yanzu nawa kenan?" Tsohon likitan ya ce da mutanen, "Fam 3 naira 6 kenan, su ne albashina har na ritaya." Jama'a da dama sun sha dariya har ƙwalla suke yi domin jin irin yadda ma'aikatan baya suka yi nasu sha'anin. To amma kuma sun sha mamaki da likita Idris ya shaida musu cewa a wancan lokacin sai ƙarti majiya ƙarfi guda 20 su wuni suna aikin leburanci a gona, ba su yi aikin fam 3 ba. Mutane ba su ƙara tsinkewa da al'amarin tsohon likitan nan ba, sai lokacin da ya nuna musu wata tsohuwar marsandinsa mai ruwan ƙwai wacce ta sukurkuce, ya ce da su a wancan lokacin ya sayi marsandin ne kuɗi na gugar kuɗi, zunzurutun kuɗi har jaka 8.5. Ga al'adar wannan tsohon ma'aikaci, duk yammacin duniya ba a rasa shi a waje a dandalin da mutane ke zama. Mutum ne mai son ya zauna cikin mutane a zagaye shi ana shan labari, ƙarya da gaskiya. Ya taɓa cewa waya wata ziyara da sarauniyar Ingila ta kawo Najeriya tun yana kan aiki bai tsufa ba, shine likita na farko a yankin Arewa wanda ta bada shaida ya fi kowa ƙwarewa wajen iya allura a jijiya. Sannan kuma a cewar shi an taɓa zuwa ƙasar Ingila da shi da ƙasar Faransa, shine ya zo na ɗaya, wanda har hakan ya sa wasu Turawa suka ji haushi suka harbe kansu da bindiga. Irin wannan labarai da likitan yake bayarwa suna matuƙar burge mutanen ƙauyen. To amma a wannan rana kwatsam sai kuma suka ga bai fito ba. Har aka yi sallar isha'i mutumin bai fito ba, yana cikin gida ba kamar yadda ya saba yi a kowace rana ba. Akwai abin da ya tsare likita Idris a gida. Tun bayan sallar la'asar da ya buɗe jarida ya tsinci wani labari wanda ya matuƙar burge shi har ya gwammace ya zauna ya ƙura wa jaridar idanuwa fiye da zuwan rumfar mai shayi zaman hira. Labarin ba wani ɓoyen labari ba ne, labarin ɓacewar Jamila ne, 'yar gidan Hajiya Karima, wacce ta ɓace cikin taɓin hankali. An buga hoton Jamila a fuskar jaridar, sannan an bayyana cewa ta ɓace a cikin taɓin hankali. Duk ba wannan ne ya fi burge likita Idris ba, wasu maƙudan kuɗi da aka rubuta a gefe za a bawa duk wanda ya gano Jamila su suka fi bashi sha'awa, domin kuɗin suna da yawan gaske. An rubuta kamar haka: duk wanda ya gano inda wannan yarinya take Za a ba shi ladan kuɗi har naira miliyan 1 da kuma sabuwar mota. Likita Idris ya zauna yana karanta jaridar, sanye da farin tabaransa da kuma hularsa ja jardara, wacce ita ma ya sha ba da tarihinta a matsayin wata kyauta da aka yi masa a wani taro a lokacin da aka gano cewar shi ya fara binciko cutar malaria a cewarsa. Yana karanta jaridar sai matarsa Ladiyo da ke tankaɗan garin tuwo da ji yayi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Kai, lallai wanda ya tsinci wannan yarinya ya taɓa, wannan kuɗi ladan tsintuwa ai sun yi yawa." Ladiyo ta tsayar da tankaɗanta ta dube shi da busassun idanuwanta ta ce, "Me kuma ya faru kake magana kai kaɗai? Na ji kana maganar kuɗi, a ina za a samu kuɗin?" Likita Idris ya ce ba tare da ya dube ta ba, "Wata yarinya ce ta ɓace wa ita Jamila, shine za a ba da ladan kuɗi har naira miliyan 1 da mota sabuwa fil ga duk wanda ya gano inda take." Ladiyo ta ci gaba da tankaɗanta ‘'yan kunnayenta waɗanda ta sa masu kama da layu suna kaɗawa kamar an rataye matsami. Ko da yake a zamanin da take budurwa ta yi burga da ‘'yan kunnayen, to amma kuma shekara 35 ba yau bace. Ladiyo ta ce, "Tun jiya na ji sanarwa a rediyo, wuni suka yi suna yi, amma fa na ji ana gargaɗin mutane da su ba a hankali idan sun ganta, domin kuwa an ce tana da taɓin hankali." Likita Idris ya ƙura wa hoton Jamila ido ya ci da matar, "Wani idan ya ganta a hoto ba zai taɓa amincewa tana da taɓin hankali ba. Kin ganta fa kyakkyawa da ita, tana murmushi." Likita ya miƙa wa Ladiyo jarida daidai hoton Jamila. Ta tsayar da tankaɗan, ta amshi jaridar, ta kalli hoton, sannan ta dawo mishi ta ce, "In ba abinka ba, ina ruwan hauka da kyau, abin mamaki ne dan an ci tana da taɓin hankali?" Likita Idris ya ce da ita, "A ba mamaki nake yi ba, hukuncin Allah ai duk ya wuce nan. Allah dai ya sa a ganta kuma Allah shi kyauta, Allah kyauta gaba." A nan hirar tasu ta ƙare. To amma kuma bayan ya ajiye jaridar da aka kira sallar magariba, dawowarsa ke da wuya kuma sai ya sake ɗaukar ta ya ci gaba da karanta labarin bacewar yarinyar da kuma yawan kuɗin da aka rubuta za a bayar. Idris likita ya san cewa wannan abu na mai rabo ne, to amma kuma dai duk da haka inda za a ce zai ga wannan yarinya da ya taɓa, domin ku an rubuta lambobin waya da za a buga kai tsaye domin a sanar da labarin tsintuwarta. Lambobin wayar ofishin kwamishinan 'yan sanda ne da kuma lambar wayar Hajiya Karima. To amma kuma likita Idris ya tuna cewa duk wannan wani tsammani ne wanda ba zai tabbata a wurinsa ba, sai ya watsar da labarin, ya ajiye jaridar, ya je masallaci ya sallar isha'i, sannan ya dawo gida yana tunane-tunane. Miliyan 1 da sabuwar mota, kai, kuɗi ne fa masu yawa, sannan kuma dama ce wacce kowa zai yi amfani da ita. Har shi ɗin nan da ya tsufa fa, idan ya samu miliyan 1, haba, kai, za ta yi masa amfani. Wani lokaci yana cikin tunani sai ya ji ana bubbuga mashi ƙofar gida da ƙarfi kamar za a karya ta. Idris likita ya tashi a fusace, domin ku in har akwai abin da ya tsana a duniya bai wuce a dakar mashi ƙofar gida ba, musamman kuma irin yanzu da yake kan tunani mai daɗi, tunanin zunzurutun kuɗi har miliyan 1 da sabuwar mota. Yana fita zuwa zauren ya kama ƙofar gidan ya buɗe ta a fusace, zai fara balbala masifa kenan, sai ya ci karo da ‘'yar budurwar da ke dukan ƙofar. Tana sanye da fararen kaya a cikin duhu, kanta babu ɗan kwali. To amma kuma duhun daren bai hana shi ganin kyakkyawar fuskarta ba. Idris likita ya juya da baya tsorace, domin kuwa ya san cewar abin da yake gani ba zai taɓa zama gaskiya ba. Mafarki yake yi? Kallo ɗaya wa budurwar ya gane ta, domin kuwa wuni yana kallon hotonta a jikin jarida. Kuma ko a halin yanzu ma da ta taso shi tunanin ta yake, tunanin inda zai ganta ya samu ladan miliyan 1 da sabuwar mota tingal. Likitan ya ji gabansa ya faɗi, domin kuwa bai san da me zai kwatanta wannan mafarki mai daɗi a duniya ba. To amma kuma a nan take fahimci ba mafarki yake yi ba a lokacin da ya ji Jamila ta ce da shi a ruɗe, "Don Allah ka taimake ni likita, ɗan uwana ne ba shi da lafiya, ka taimake mu, mu je mu ɗauko shi." Sannan sai ta fashe da kuka.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukkan makarkashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Muhammad Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya. Da.
Da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.